CBN ta ce sai dai a biya ka ta banki, ko da tafiya kai ƙasar waje ka dawo, allowance ɗinka sai dai a biya ka ta banki, kuma sai CBN, sai ya bi ta CBN. Yanzu dokar da ake ciki kenan. To me kake tunani tsakaninka da Allah akan wai a ce an buɗe wani banki wanda za a kira shi interest free? Ina ganin masu bankin Jaiz su daure su je su samu malamai masana na addini, ba wai waɗanda suka je suka yi digiri akan abin da ake kira Islamic banking and finance ba. Waɗannan ba su isar ba kaɗai. Don haka mutumin da zai fi kowa azurtuwa da ilimi game da banki a wannan zamanin shine na ɗaya, mutumin da ya karanci addinin Musulunci da kasuwancin addinin Musulunci. Na biyu, ya karanci harkar banki a bisa yadda Bature ɗin ya tsara. To irin wannan shine zai iya duba kaza ya ce riba ne ko kuma kaza ba riba ba ne. Amma dai abin da nake so ku fahimta, ya ku yan uwana musulmi, a duk duniya yau babu wani banki wanda zai bugi ƙirji cewa baya mu'amala da riba, ko kai tsaye ko kuma a fakaice. Suna nan a Saudi Arabia, za ka ji an ce bankunan Musulunci. Amma ka ce bankunan Musulunci, yanzu ga wannan kati da ke hannuna na Guaranty Trust ne, akwai na First Bank a hannuna, akwai na kaza, akwai na kaza. In na tashi na tafi Saudi Arabia, sai in tafi ATM machine na ainihin waɗannan bankuna da aka ce bankunan Musulunci, sai in ga cewa zan iya cire kuɗin da ke cikin First Bank na Najeriya, zan iya cire kuɗin da ke Guaranty Trust na Najeriya ta hanyar waɗannan bankunan na Musulunci. Da na cire, sai in ce tur, saboda shi Guaranty Trust yana mu'amala da riba, shi First Bank yana mu'amala da riba, shi Access Bank yana mu'amala da riba, shi bankin wane ne, Keystone ko Stonki ko wane ne, shi yana mu'amala da riba. A daidai lokacin da kai ka je ka iya cire kuɗi, kenan yana nuna da wancan bankin na mai mu'amala da riba a Najeriya da wannan bankin da aka ce na Musulunci, yana nuna akwai inda kuɗaɗen ke haɗuwa. Har kuma akwai access charges, akwai wasu kuɗaɗe da su wannan bankin da ka cire kuɗin ta hanyar su za su cira daga wurinka. Wani lokacin ka sa ma, kafin kuɗin da ka nema su fito, sai an ce maka amma fa za a cire naira kaza. To me wannan yake nunawa? Mu'amalar guda ɗaya ce. Don haka idan musulmi za su yi mu'amala da banki, za su yi ne a bisa halin larura ta sa su kawai. Amma don a ce wai wannan bankin ku zo ku yi mu'amala da shi baya mu'amala da riba, to gaskiya a sararin duniyan nan da har yanzu ba mu ga banki ƙwaya ɗaya da ya cika wannan sharuɗan ba. Amma idan za a iya kafa banki ya zama community bank, wanda shi ba za a sanya shi akan networks ba, za a haɗa shi da sauran bankuna ba, ba zai mu'amala da CBN ba, to shi kenan za mu iya da a kira shi interest free bank idan shi ɗin bayi da riba ga zatin kanshi. To a dokar Najeriya kuma a yanzu babu wani banki da baka kafa, ko da a ƙofar gidanka ne, daga kai sai mutanen anguwarku, sai CBN ta baka wasu sharuɗa, wanda daga cikin sharuɗan shine sai ta rinka sanin kuɗin da ke shiga da kuɗin da ke fita. Kuma hanya ɗaya da za a yi haka ita ce za a yi ne ta hanyar haɗakar da za a yi ta hanyar ainihin kwamfutoci na network, suna ganin juna kuma kuɗin suna mu'amala da su. Saboda haka wannan tsarin na kawo mana shine kaɗai don in bayyana maka haɗarin da ke tattare ga barin Yahudawa a duniya. Irin rayuwar da suke yi, sai sun saka kowa ya yi ta.